Cikin sati 5. Danna subscriber. Ƙarashen darasi na huɗu, tsarin tambayoyi da amsa a cikin harshen Larabci. Yanda za ka yi amfani da kalmar hal da kalmar mata yayin tambaya. Mu sani cewa kalmar hal a Larabci tana nufin shin. Hal, shin. Yayin da kalmar mata take nufin yaushe. Hal, shin. Mata, yaushe. Hal, shin. Mata, yaushe. Alghada'u, abincin safe. Alghada'u, abincin safe. Annuzhatu, yawon shaƙatawa. Annuzhatu, yawon shaƙatawa. Bari mu sanya waɗannan kalmomi a cikin jumla domin ma'anarsu ta fi fitowa fili. Hira tsakanin Abdulwahid da Nasiru. Abdulwahid ya ce, "Hal sallaita zuhur? Shin ka sallaci azahar?" Nasir ya ce, "Na'am, sallaitu zuhur, eh, na sallaci azahar." Lura da kalmar hal a cikin jumlar Abdulwahid. Duba ka gani, a cikin jumlar Nasir akwai hal? Amsa ita ce babu. Saboda Abdulwahid shine mai tambaya, dole ya sanya kalmar hal domin ita take fa'idantar da tambaya. Amma Nasir, tun da shi mai ba da amsa ne, baya buƙatar ya ƙara maimaita kalmar hal domin shi ba tambaya zai ba. Ka kula da kalmar sallaita da kalmar sallaitu. Wannan ta ɗin alama ce ta second person wanda ake magana da shi. Wannan tu ɗin alama ce ta third person, a first person mai yin magana. Kenan ta tana nufin ka, tu tana nufin na. Sallaita, ka yi sallah, sallaitu, na yi sallah. Abdulwahid ya ce, "Hal taghaddaita? Shin ka ci abincin safe?" Nasir ya ce, "Na'am, taghaddaitu, eh, na ci abincin safe." Abdulwahid ya ce, "Ma'a man taghaddait? Tare da wa ka ci abincin safe?" Ma'a man, tare da wa, taghaddaita, ka ci abinci? Nasir ya ce, "Taghaddaitu ma'a abi wa ummi wa ukhti. Na ci abincin safe tare da babana da mahaifiyata da ‘yar uwata." Abdulwahid ya ce, "Wa aina akhuk? Wa aina akhuka? Kuma ina ɗan uwanka yake?" Nasir ya ce, "Na'imun fawqa sarir." Bacci, yana bacci a saman gado. Na'imun fawqa sarir, yana bacci a saman gado. Abdulwahid ya ce, "Mata yaqumu minan nawm? Yaushe zai tashi daga bacci?" Mata, yaushe, yaqumu, zai tashi, minan naumi, daga bacci. Nasir ya ce, "Yaqumu minan naumi ba'da al'asri." Zai tashi daga bacci ne bayan sallar la'asar. Abdulwahid ya ce, "Aina yadhhabu ba'da al'asri? Ina zai tafi bayan la'asar?" Aina yadhhabu, ina zai tafi, ba'da al'asri, bayan la'asar. Nasir ya ce, "Yadhhabu lin-nuzha." Zai tafi yawon shaƙatawa. Yazhabu lin-nuzha, zai tafi yawon shaƙatawa. Abdulwahid ya ce, "Mata yarji'u minan nuzha? Yaushe ne zai dawo daga yawon shaƙatawa?" Nasir ya ce, "Yarji'u qabla al-maghrib." Zai dawo kafin magariba. Abdulwahid ya ce, "Aina yatanazzahu akhuk? Aina yatanazzahu akhuka? A ina ɗan uwanka yake yawon shaƙatawa?" Nasir ya ce, "Yatanazzahu fil hadiqa." Yana yawon shaƙatawa ne a cikin lambu. Aina yatanazzahu akhuka? Ina ɗan uwanka yake yawon shaƙatawa? Nasir ya ce, "Yatanazzahu fil hadiqa." Yana yawon shaƙatawa ne a cikin lambu. Fa'ida: idan kana so ka ce ina so in tafi yawon shaƙatawa, sai ka ce uridu an atanazzaha, ina so in yi in ɗan shaƙata.
Uridu an atanazzaha ko uridu an azhaba lin-nuzha. Ina so in tafi yawon shaƙatawa. Uridu an azhaba lin-nuzha. Ina so in tafi domin in ɗan shaƙata. Ka maimaita da yawa domin ka haddace, sannan ka yi ƙoƙari duk sanda za ka yi magana da wanda yake jin yaren Larabci, ka yi ƙoƙarin tunowa da wannan usulubin, sai ka sanya magana da ta dace a gurin domin ku samu fahimta kai da shi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.